A wannan sabuwar shekara ta Musulunci za a fuskanci ambaliyar ruwan sama da kuma karayan arziki ga wasu. Sannan kuma manyan mutane, malamai, za a yi ta rasa manyan malamai. Allah ya ji kan wanda suka riga mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani yake gabatarwa. A ku sani, a kullum wannan shiri yakan yi magana ne akan burjai da suke zagayawa shigar rana ko shigar wata. Don haka akwai wasu tambaya a karmakalla da aka yi mana tun a baya, ta shiga duhuwa muka manta ba mu amsa ta ba a ainihin shigar shekarar Musulunci wanda za a yi na kashi na biyu. Akwai wani tambaya yake ce to da Allah yana son a mai bayani dangane da shigar shekarar Musulunci da aka yi yanzu, ya al'amuran zai kasance.
A wannan sabuwar shekara ta Musulunci za a fuskanci ambaliyar ruwan sama da kuma karayan arziki ga wasu da kuma samun noma. Za a samu kayan noma mai yawa, sannan kuma za a samu, sai an kula da tarbiyyar yara maza da mata da zaurawa 'yan mata, saboda za a dinga samun yawan zinace-zinace da kuma yawan samun 'ya'ya kamar a ce cikin shege hakan nan. Eh, to dole sai an kiyaye kuma an kula da tarbiyyar yara. Wannan muna faɗa ne saboda a kiyaye. Wasu abubuwan kaga za a yi taka tsantsan, ko zaɓen nan za ta zo, kaga sai kaga an samu raguwa.
Lallai kam.
Eh, ba wai don gwaninta ne ake faɗa ba, ilimi ne ya zo.
Nan.
Eh, sannan kuma a wannan shekaran za ta zo da cikakkiyar mulki da ruɗani da kuma rashin mafaɗa.
Na'am.
Eh, sai kaga mutane suna ta abu an rasa mafaɗa.
Subhanallah.
Eh, sannan kuma manyan mutane, malamai, za a yi ta rasa manyan malamai. Allah ya ji kan wanda suka riga mu.
Amin.
Lallai kam. Sannan kuma wannan shekaran akwai samun annoba, cututtuka, musamman abin da ya danganci maita. Sai ka ga mutum wata cuta ta kwantar da shi da ta danganci asibiti, irin su typhoid, malaria da sauransu, sai a zata ita ce, a je asibiti a yi ta magani ta ƙi.
Subhanallah.
To maita ne.
Subhanallah.
Eh, to wannan da yawa idan aka yi maganin asibiti bai yi ba, to amma za a nemi maganin mayu.
Na'am.
Sannan kuma za a dinga samun kai za a dinga samun matsalar 'yan damfara.
Subhanallah.
Eh, wannan shekaran na Musulunci akwai matsala na 'yan damfara, kuma sai an kula sosai. Sannan kuma a ƙarshen shekaran za a dinga ɗan fuskantar mace-macen yara.
Na'am.
Sannan masu burjin ma'i a wannan shekaran ta Musulunci za su samu buɗin da ba sa taɓa tsammani, muddin suna dafa'i da jalabi da dage da sadakoki.
Na'am.
Lallai za a samu alheri da ci gaba sosai.
Na'am.
Eh, lallai kam. Sannan kuma shugabanni za su dinga raina wa mabiya hankali.
Na'am.
Eh, za a dinga samun wannan. Sannan kuma za a samu rikice-rikice na ƙungiyoyin addini.
Subhanallah.
Eh, wannan ta kawo, wannan ta kawo, ai ta fuskantar wannan. Sannan kuma a yaƙin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, to lallai zai iya ci gaba da faruwa.
Na'am.
Eh, yaƙin nan za a ci gaba da yin sa.
Na'am.
Kuma ko da an nema a yi sulhu, sulhun zai wahala yiwu.
Subhanallah.
Ƙarshe dai za a tafi yaƙin duniya ta uku.
Subhanallah.
Sannan kuma za a samu sannan kuma wani shugaba a Afirka, wani shugaba a Afirka zai tafi makwancinsa, ma'ana dai za a rasa wani babban shugaba a Afirka.
Na'am.
Za a rasa wani babban shugaba a Afirka, ma'ana dai zai mutu, zai rasa rayuwarsa.
Na'am.
Kuma yana da tauraron yana da launi na tauraron Murik.
Na'am.
Insha Allah wannan shine abin da takaitaccen bayanin da muke da shi na ƙariken sabon shekara.
Na'am. To alhamdulillah. Masha Allah. To masha Allah, masha Allah ma akan makan layo, kamar yadda muka saba, sai kuma mu shiga cikin ainihin shirin namu na shigar rana burjin Asadu dan yin yadda ɗabi'un su masu wannan burji suke.
To alhamdulillah, kamar yadda muka kawo a baya, to karatun namu yanzu zai ɗora. Za mu tashi a Su idan muka yi la'akari da tauraron Shamsu, wato burjin Usudu, mace ko namiji, idan muka lura da su suna da matuƙar kyauta.
Na'am.
Eh, suna da matuƙar kyauta, ba su da baƙin ciki, ba su da ƙyashi.
Na'am.
Suna zama da kowa zuciya ɗaya.
Na'am.
Masu wannan burjin. Sannan kuma ba su da rowa ko kaɗan, sannan kuma ba su da tsafta.
Na'am.
Yawancinsu ba su cika tsafta ba.
Allahu akbar.
Eh, lalle kam, sai dai ka san akwai abin da akan yi gado.
Haka ne.
Sai ka samu akwai masu tsafta saboda ƙila ko mahaifiyanta mai tsafta ce.
Na'am.
Ko mahaifi, wasu akan yi gado. Duk wani abu da ka sani.
Na'am.
Duk ɗabi'un nan da kuji muna faɗa. To wani sai ka ga an faɗi ɗabi'an burjin saboda shi, wani yana gadon ɗabi'a.
Na'am.
Wani kuma sai ga ɗabi'an ba ɗabi'an burjinsa ne da ke da shi ba, to yayi gadon ɗabi'an wani nasu, to amma dole dai za a samu ɗabi'an burjin a ciki.
Eh.
Sannan kuma suna da ɗan ƙiba.
Na'am.
Wannan jam'in su ne mazansu da matansu.
Na'am.
Yawwa, idan sun fara manyanta za ka ga ba su da tsoro ko kaɗan. Wasu matan kafin su fara manyanta. Sannan kuma in dai ka ga mai tauraron Usudu yana da tsoro, to gaskiya ba Usudu ba ne.
Na'am.
Eh, in dai ka ga mai burjin Usudu na da tsoro, to ba Usudu ba ne.
Na'am.
Eh, ba su da tsoro ko kaɗan.
Subhanallah.
Eh, sannan kuma suna da calikanci.
Na'am.
Idan suna yara.
Barkwanci kenan.
Calikanci, za mu ce dolanci kenan.
Eh, calikanci.
Shine Calikanci ko barkwancin ne?
Hakan dai.
To calikanci dai.
Na'am.
To suna da calikanci. Eh, idan suna yara.
Na'am.
Sannan kuma idan sun manyanta suna wato za ka ga sun daina wannan abubuwan.
Na'am.
Suna da basira wajen wato suna da basira wajen wato maganganu.
Na'am.
Eh, maganganu wajen yin su maganganu haka da kuma jin waƙe.
Na'am.
Eh, ko jin wata waƙa haka. To suna da basira wajen ɗauka.
Na'am.
Eh, ba sa yawan roƙo kuma ba sa nuna damuwarsu a fili.
Na'am.
Eh, asali suna da haƙuri akan abin da wato suka wato abin da mutane suka musu. Eh, kuma su wato mutane ne wanda suke wato suna da haƙuri.
Na'am.
Gashi dai mutane ne masu izza amma kuma suna da haƙuri.
Na'am.
Eh, sannan kuma suna tara mara gaskiya. Eh, idan mutum yana musu rashin gaskiya suna tara shi. Wannan ɗabi'a ce ta mazansu da matansu. Amma kuma idan suka cafke mutum, gaskiya yana shiga cikin matsala.
Na'am.
Amma kuma suna iya tara mutum na wani lokaci.
Eh.
Sannan kuma suna son mulki da izza.
Na'am.
Eh, mutane an yi ittifaƙin masu wannan burji na Usudu mazansu da matansu, ko da haifansu ka yi, to dole sai ka dinga girmama su.
Subhanallah.
Idan kuma kana abokinsu ko kina ƙawansu, buƙatan su su mulke ki ko su mulke ka.
Eh. Na'am.
Sannan kuma suna son tara mutane a ci abinci. Eh, idan akwai zuciyar wato suna da a su in dai har akwai abinci ko suna da kuɗi, to mutane ne masu ciyarwa.
Na'am.
Eh, suna da ciyarwa da dukiyarsu.
Na'am.
To da su akwai facaka, a samu ne kawai a kashe a ji daɗi kawai.
Allah sarki.
Eh, sannan kuma suna jin daɗin haka. Eh, har alfahari za ka ga suna yi.
Na'am.
Zai wahala ka je gidan mai burjin Usudu, mace ko namiji, ba a kawo maka ko da shayi ba ne ko wani abu.
Na'am.
Ba za dai a rasa wani abu da za a kawo ba, ko kuma a je a siyo abinci, ko a je a dafa.
Na'am.
Ko a ce ka tsaya a dafa.
Eh. Allah sarki.
Eh, shi yasa irin su ba za ka same su, za ka same su da yawa suna tara mutane.
Na'am.
Eh, a fadansu ko kuma a gidansu haka.
Na'am.
Shi yasa to ka ga ma ai wannan su ya dace su zama sarakai.
Gaskiya ne kam.
Eh, kaga jama'a talakawa za a zo masu buƙatu, za a yi ta taimako.
Gaskiya kam.
Eh, to su ne dama shi yasa ma shugabanci ta fi dacewa da su.
Na'am.
Eh, mafi yawansu to sukan zo a 'yan daba.
Allahu akbar.
Ko sarakuna. Ko masu mulki a gwamnati.
Na'am.
Eh, sannan kuma su idan su tashi izza ba sa wani fargaba akan komai.
Kawai gabatar da shi za a yi.
Yawwa, yawwa, idan suka doshi abokan gaba, to lallai zai wahala ka ga mutum bai faɗi ba, musamman wanda yake da tsoro.
Na'am.
Tsabar kwarjini da Allah ya musu.
Na'am.
A sannan kuma ko da ka musu wani abu wanda yake mummuna, wanda yake ba su yarda da shi ba, abu dai mai muni, to zai wahala su tsaya suna waiwaye.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Mutane ne ba su da bita.
Kawai abin da yake gaban su.
Kawai yau ba sa waiwaye.
Na'am.
To ko ɓata wa kuɗi da mai burin su ko ka masa ba daidai ba, kai wallahi kaza kaza, tun ya ma watsar da abin.
Na gode.
Eh, amma su fa idan aka sake suka juya maka baya, shi kenan.
Subhanallah.
Su dai suka juya mutum baya su kenan. Suna shan wahala idan suna yara kafin a ce sun taso sun girma. Suna matuƙar shan wahala. Da yawa malaman falaki sun ce su masu wannan burji na Usadu, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne don sarauta.
Na'am.
Yawwa, amma shi ka san shi sarauta yana danganta da wani family ne mutum ya fito.
Gaskiya kam.
Yawwa, ka san akwai wanda family da ya fito in bai danganci wannan ba sai dai haƙuri. Sai kuma Allah ne ya bashi ko mulki Ko wani abu.
wani ɓangare. Gaskiya kam.
Yawwa, amma dai su a ƙa'ida ma masu wannan burji in sun fito a masarauta kaga su ne za a ba su sarki.
Na'am.
Eh, su ne daman ƙa'ida. Ƙasashen da sun daɗe a astrology, irin su India da sauransu, yaro tun yana jariri a masarauta ana haifansa an san cewa wannan shi ne sarki.
Na'am. Ba a shi ne
Sai ka ga yaro tun yana jariri an gane cewa shi ne sarki.
Ana karrama Na'am.
Ko kuma a watan da za a haife shi an san cewa wannan in aka haifi yaron nan da zai fito an san cewa shi ne yarima.
Na'am.
Ko da ko yara sun kai nawa a gida.
Subhanallah.
Eh, suna da sha'awa wajen wato farkon balagansu haka.
Na'am.
Eh, wasu akan samu matsala masu dinga matsala na istimna'i. Allah shi kyauta.
Amin.
Eh, mazan su har mata.
Na'am.
A sannan kuma yawancinsu ba su cika ƙarya a maganarsu ba. Eh, lallai kam. Yawancinsu. Eh, in dai za a yi gaskiya ne to su ba ruwansu, za su fito su faɗi gaskiya. Insha Allahu a karatu na gaba kuma za mu ƙara kawo ci gaban wannan karatu.
Na'am.
Insha Allah wannan shine karatunmu na yau da muka zo da shi.
Alhamdulillah.
Insha Allah kuma sai a saurare mu a na gaba. Za mu kawo kuma jam'in ɗabi'unsu shi ma dai da yake tafiya.
Na'am.
Eh, insha Allah. Ina ga lokaci ya kure ko?
Masha Allah. Lokaci kan yana hararan mu.
Eh, lallai kam.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kafin mu tafi ga tunda dai lokaci ya riga da ya ƙaru, amma za mu ɗan leƙa ainihin ɓangaren talla. Bari mu je mu dawo insha Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko sammu aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani. Waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
To alhamdulillah, masu kallon barkan ku da dawowa daga ainihin wannan talla da muka ɗan gani. Wato aka makalla ɓangaren masu tambayoyi, akwai wanda ya tambayar aure akan cewa yana son ya ji Tsakanin auren Aliyu da Maimuna, ya wannan aure zai kasance?
To, alhamdulillah, in dai Aliyu ya kasance na harkan fim ko harkan shuhura ma kowane iri, ko malami mai harkan shuhura, ko ɗan kasuwa, to lallai zai tara manyan kaddarori kuma zai shahara fiye da kima. Saboda auren bakwai ne, kuma a auren bakwai ma sa'idi shi ne mafi kyan a auren bakwai. Kuma yawanci yaran da aka haifa za a ga sun shahara. Wasu ma sun fi zuwa a mata. Insha Allah.
Alhamdulillah. To akramakallahu, ba da wannan akwai
Sai dai kawai macen za ta dinga so a bi ra'ayinta.
Na'am. To ai.
Eh, in ba yi da gaske ba sai ya zama mijin hajiya.
Na'am. Allah sarki.
Lallai kam.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa yana so ya ji kaddararsa.
Na'am. To, shi mai wannan hannu da yawan mutane kallon kuɗi suke masa. Kuma shi ba ma kuɗin ya taran ba. Amma dai ana masa kallon kuɗi, wasu ma jifan za su dinga yi. To shi lalacewa ma kuɗin yake a hannunsa. Sannan akwai wani kes na hukuma da zai kai su. Dai Allah ya kyauta.
Amin.
Ko su kai ko a kai su. Kuma wannan ɓacin rai da zai dinga ji kawai haka ba tare da wani dalili ba, dafa'i zai nema. Nan zai baƙo ɗan uwa ko aboki, akwai saƙo na farin ciki da zai zo ya riske shi kuma ba shi da lafiya. Insha Allah, wannan shi ne a taƙaice.
Na'am.
Yawwa.
Masha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta mu mai albarka. Za ku yi amfani da wannan lambobi da kuke gani don ku kira malam kai tsaye ko ku mai magana ta WhatsApp don bayyana masa al'amuran da ke damun ku ko kuma cututtukan da suke bibiyar ku. Ala ayyi halin, kan kana so ka ji ainihin burjinka ko kuma ainihin wace sana'a ya kamata ka yi, ko wane gari ya kamata ka je neman kuɗi, to za ku iya malam magana ta wannan ainihin lambobi da kuke gani. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.